Shin wane ne ya fi kuɗi tsakanin waɗannan mawaƙa guda biyu, wato Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru M. Ahmad Sarkin Waƙa? A yau za mu ba da amsar wannan tambaya da mutane da dama ke yawan yi akan wai shin waye ya fi arziki a tsakaninsu. Ganin yadda a daidai wannan lokaci za mu iya cewa su ne ludayinsu ke kan ɗau. Kuma bugu da ƙari ana raɗe-raɗi a kafafen sada zumunta cewa ba sa ga maciji a tsakaninsu. Kai ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin warwarar zare da abawa. Gaskiya a halin yanzu babu sahihin bayanin gwamnati ko wata hujja daga hukumomi masu zaman kansu da suka tabbatar da darajar arzikin Dauda Kahutu Rarara ko kuma Naziru M. Ahmad Sarkin Waƙa. Amma bisa ga ƙidayar hasashe, dukiyoyinsu, shahararsu da irin harkokinsu na sana'a, masana da wasu majiyoyi na yanar gizo sun bayyana kimanin darajar arzikin kowanne. Bara mu shiga cikin wannan zazzafan bincike da mutane da dama ke yawan tambaya akan wai waye ya fi arziki. Amma ka sani, ba mu kawo wannan bidiyo don tada husuma ko saɓani ba. Rarara da Naziru M. Ahmad mawaƙa ne, kuma kowanne yana da nashi tafiya da kuma nasarori. Yanzu sai ku gyara zama domin za mu shiga kwatancen arziki, shahara da tarihi cikin gaskiya da adalci. Bari mu fara da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa. Naziru M. Ahmad ya fi shahara a waƙoƙi irin na sarauta, inda a shekarun da suka gabata ya kasance yana rerawa Ado Bayero waƙa, inda daga bisani bayan rasuwar marigayin ya ci gaba da rera waƙar sarauta wa magajinsa Muhammadu Sanusi na biyu, sannan kuma yakan rera waƙoƙin sarauta zuwa wasu masarautun. Bugu da ƙari, mawaƙin yakan taɓa wani fannin amma kaɗan-kaɗan, sannan kuma mawaƙin yana da masoya maza da mata, yara da manya, kai har ma da tsofaffi. Naziru M. Ahmad yana yawan yin shows da concerts a Najeriya da kuma ƙasashen waje, musamman a Nijar da Ghana da sauransu. Yana da mabiya da yawa a kafafen sada zumunta, kuma ya fi Rarara kyau wajen streaming revenue daga YouTube da sauransu. Nazir ya fi tsayawa a kan waƙar sarauta, ba sosai ya cika yin waƙar siyasa ba. Sannan a hasashen net worth, wato darajar arziki, Naziru M. Ahmad yana da kimanin dalar Amurka 150,000 zuwa dalar Amurka 300,000. Bari mu tsallaka ɓangaren Dauda Kahutu Rarara. Rarara ya fi shahara da waƙoƙi irin na siyasa. Ya yi wa manyan 'yan siyasa waƙoƙi kamar su Muhammadu Buhari, Bola Ahmed Tinubu, Ganduje da sauransu. Saboda kusancinsa da gwamnati da kuma aiki kai tsaye da shugabanni, yana iya samun babban alawus. Ya riƙa yin waƙoƙin kamfen da ake biya miliyoyin kuɗi saboda tasirinsa wajen janyo hankalin jama'a. A wasu rahotanni, Rarara yana da gidaje masu yawa da motocin alfarma, kuma yana da Rarara Music Empire. A hasashen net worth, wato darajar arziki, Dauda Kahutu Rarara yana da kimanin dalar Amurka 300,000 zuwa 600,000. Ya shafe fiye da shekara 10 yana cikin waƙoƙin siyasa kuma na manyan 'yan siyasa. Ana biyansa miliyoyi don waƙa guda. Ya mallaki motoci da dama, gidaje da Rarara Music Empire a Kano. Yana da kuɗin shiga daga shows, studio da sauran hulɗar siyasa. To a halin yanzu idan muna duba kuɗi daga gwamnati, siyasa, babu shakka Rarara ya fi. Amma idan ana kallon kuɗi da shahara daga jama'a da kafafen zamani, Naziru Sarkin Waƙa na iya fin Rarara.
Sannan bugu da ƙari, shi ma Naziru M. Ahmad yakan samu kuɗin shiga daga hannun sarakuna. Don haka kowanne yana da nasa ɓangaren arziki. Me kake tunani? Waye kake ganin ya fi? Rarara ko Naziru? Ka rubuta mana ra'ayinka a comment section. Kada ka manta, ka mana like, share da subscribe domin samun bidiyoyinmu masu ƙayatarwa. Mun gode da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Bisalam, mu huta lafiya.